Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Al'umma masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shiri da yake tattaunawa tare da kawo muku bayanai a musulunci dangane da abin da ya shafi tambayoyi akan burji, tambayoyi akan auratayya, tambayoyi akan tafin hannu da ma sanin yadda rayuwar ɗan adam za ta kasancewa. Wannan shiri muna tattaunawa tare da shugaban cibiyar TRK Astro Hubs, wato Malam Mubarak, wanda shi yake amsa wannan tambayoyi da kuke turo mana. Tuni ya shigo wannan shiri, mun fara gabatar da wannan shirye-shirye. Mune maka barka da shigowa. To baya ga wannan ta gabatarwa, insha Allahu a yau a ci gaba da kawo bayani dangane da sunaye da kuma fitar da burjai, sana'a da sanin lambobin sa'a. A yau za a yi mana bayani ne dangane da mutumin da yake da suna Muhammadu, mahaifiyarsa take Fadimatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, mai suna Muhammad, wato mai babban suna kenan, wacce mahaifiyarsa take Fadima, lallai yana da burjin dalu. Yana da burjin dalu kuma abu na farko da ke cikin rayuwansa, ko in ce da ke cikin ɗabi'ansa, akwai yawan abokai. Yana da yawan abokai abu na farko, sannan kuma mutum ne mai sabbin ra'ayoyi. Yawwa, yana da sabbin ra'ayoyi, sannan kuma yana son kawo canji duk abin da yake na canje-canje a harkokin duniya. Sannan kuma yana da tunani daban-daban a mu'amalarsa da mutane. Yana son ‘yan uwantaka. Lallai yana girmama ‘yan uwantaka. Idan aka ce kuna da dangantaka da shi ko kuma ya je gari a baƙunta ya tabbatar da kai ɗan uwansa ne, to zai dinga yawan kai maka ziyara. Ma'ana dai mutum ne wanda baya wasa da zumunci, baya wasa da ‘yan uwantaka. Sannan kuma da wuya ka ga ya yi fushi akan abin da yake a karan kansa. Yawwa, ya fi yin fushi idan aka taɓi wani nasa ko wani ɗan uwansa. Amma kuma da yawa ko da ransa ya ɓaci, yana yin adalci a bisa yin fushinsa. Idan ka ga fushinsa ya tsananta a wajen ‘yan uwansa da aka yi musu wani abu, to lallai ya ga, musamman ya ga an yi rashin adalci, to lallai za ka ga ya yi fushi sosai. Eh, lallai kam. Sannan kuma shi fushinsa na hankali ne. Ka san akwai wanda fushinsa shi ba na hankali ba ne. To shi fushinsa na hankali ne, yana kuma saurin hucewa. Sannan kuma yana son abubuwan da suke na more rayuwa. Duk abin da suke na more rayuwa yana matuƙar son su. Sannan kuma yana son abubuwa da yake na fasahar zamani. Yawwa, duk abin da su danganci fasahar zamani yana son su. Sannan kuma mutum ne mai son ‘yanci. Yawwa, yana son ‘yanci a rayuwa. Kuma bai cika zaɓen abinci ba. Bai da katamammen wani abinci da za ka ga wai ya fi ra'ayinsa. Shi yana son ya ga ya ɗanɗana wannan abun, an ba shi kalan wannan abincin, an ba shi kalan wannan abincin. Haka in abin sha ne, ya fi so ya ga ya amfani da wannan kalan, ya yi amfani da wannan kalan. Sannan kuma sana'o'in da ya dace ya yi su don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwa, su ne ɓangaren abin da ya danganci ƙirƙiran fasaha na zamani. Duk abin da su danganci fasaha na zamani na ƙirƙire-ƙirƙire zai iya yin su. Su ne ake ce masa technology ko da kuma taimako. Irin buɗe gidauniya na taimako haka. Shi ma idan ya yi wa'innan a matsayin aiki ko sana'a, in Allah da zai samu buɗi. Sannan kuma da kuma bincike.
Yawwa, ya zama researcher. Ya kasance yana neman ilimi abin da ya danganci technology da kuma research. To in Allah ya yarda zai samu ɗaukaka sosai. Sannan kuma da kuma aikin da ya shafi sararin samaniya. Duk abin da ya danganci huɗoɗi, in ma sojan sama ne zai yi, in ma wani abu ne da ya danganci sararin samaniya da ake yi, to zai iya yin wannan huɗoɗin, kuma in Allah ya yarda zai zama masa arziki. Sannan kuma namban sa'ansa akan komai, duk abin da zai yi, in ma zai yi wani wuridi ne, misali kamar yanzu ka ga za a sa rana na aurensa, zai ce nan da wata 7 ko nan da kwana 7 ko nan da sati 7. Yawwa, ko ƙarfe kaza ko ƙarfe 7 zan yi abu kaza, ko ƙarfe kaza zan yi abu kaza. Ko kuma zai yi wuridi, zai ɗauki ƙafa 27 ko kwana 27, irin wa'innan abubuwan. Ko namban waya ne yake so ya sai namban waya wanda zai dinga samun alkhairi da ɗaukaka da shi, ko account number. To ya nemi wanda yake da, duk da dai shi account number ba mutum ne yake ƙirƙira ma kansa ba. Yanda abun ya zo ne haka za ka riske shi, yanayin BVN ɗinka ne ko su dai suke tsarawa, sai ka ga abin ya zo maka, sai a ce ga account number ka. Amma kamar number waya, shi wannan mutum zai iya neman irin wanda yake so. Wasu ma sukan sa a musu number waya nasu na musamman. To kamar number wayan da yake da bakwai da yawa a cikinsa, to ya dinga sayan irin wannan number wayan, zai dinga samun yawan kiraye-kiraye. Idan data ne yasa, zai dinga samun yawan alkhairai insha Allahu. Kuma wuridin da ya kamata ya dinga yi don samun buɗi da ɗaukaka akan komai, don samun biyan buƙata da duk wata nasara, shine ya wasi'u, ya nuru, ya hakimu. Ya wasi'u, ya nuru, ya hakimu ƙafa 7 ko 27 ko 7,000 ko 700 ko miliyan 7, duka zai iya yi. Wannan su ne abin da yake tafiya. Kuma sana'o'i da ya kamata ya ƙara da su, ƙananun sana'o'i, wancan mun faɗa manyan wanda su danganci aiki, su ne transportation da communication, irin su sai da wayan hannu, irin su fatauci, irin su sai da katin waya, irin su buɗe POS ɗin nan, a dinga harkan canji, dukkan sana'o'insa ne, da kuma koyarwa, ko buɗe makarantu ko kuma koyarwa, ko novels irin tatsuniya ɗin nan da ake, ko shirin fim. To in Allah ya yarda duk zai samu buɗe da ɗaukaka. Wannan shine a taƙaice.
Na'am, to alhamdulillahi. Ba mu sani ba malam, ko akwai dangane da abin da ya shafi abincin da ya kamata ya dinga amfani da shi, ko tufafi, ko kuma abin sha haka?
To, eh, tabbas akwai nau'in abincin da ya kamata ya amfani da shi.
Na'am.
Kamar yadda kowa ma yana da kalan nasa, nau'in abinci, nau'in tufafi, nau'in abin sha, nau'in turare, nau'in sadaka.
Na'am. Haka.
To wannan kuma gaskiya ba mu zo da su ba, amma shi ma yana da nasa. Eh, shi ma yana da nasa. Kuma in Allah ya so ya yarda, inda rabo nan gaba zai ji nasa.
Na'am.
Kuma duk masu so a fidda musu za su iya sako tambaya.
Na'am.
Eh, insha Allah za a iya fidda musu da nasu nau'in abincin.
Na'am.
Eh, cikin ikon Allah za a iya fidda musu da nasu nau'in abincin.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana da kalan tufan da ya dace da burjinsa, kalan sana'a, kalan launi, kalan turare, kalan hatta kansa abun da ya kamata ka yi amfani da shi wajen karya sihirin jikinka, kowane burji na da shi. Kuma kowane burji na da hatiminsa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Amma Allah da kowa idan yana so za ka iya magana ko ta WhatsApp mu fidda maka da naka. In kana so za a baka lokaci, sai a saka a cikin list, in layi ya zo kanka a fidda maka da komai naka, insha Allah ka je ka amfana.
Na'am.
Akwai kuma kowa na da kalan sana'a ko turare ko nau'in tufan da bai dace ya dinga sawa ba. Zai dinga ganin harkoki ba sa tafiya.
Na'am.
Kamar yadda kowane ɗan adam yana da kalan matan da idan ya aura zai samu buɗe da ɗaukaka. Haka kowace mace tana da kalan namijin da idan ta aura za ta fi samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am.
Haka kowane mutum na da garin zama da ya dace ya je ya zauna don samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am. Haka.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To baya ga wannan muna da tambaya akan aure.
Na'am.
Masu tambaya ne akan auren Hassan da Fatima.
To, a auren Hassan da Fatima, To bara a bibiya.
Yawwa. Shi ne da yake muna cikin shirin ne sai tambayar ta faɗo mana.
Na'am, to masha Allah.
Shi auren Hassan da Fatima ɗin.
Masha Allah.
Ba a yi ba ne, ana so za a yi.
Na'am.
Shi ne sai suke so a bibiya musu ga yadda al'amarin zai kasance.
Na'am.
Kamar yadda suka turo mana.
To, auren Hassan da Fatima.
Na'am.
Idan shi yana aikin gwamnati ne.
Na'am.
Ko harkan siyasa.
Na'am.
Ko malinta ko shi'irta.
Na'am.
Yawwa, in dai ba juya kuɗi yake a kasuwa ba.
Na'am.
To auren lallai akwai alkhairi, za a samu buɗe da ɗaukaka, sai dai ba lalai ne yiwu ba.
Na'am. Na'am.
Sai an dage.
Gaskiya ne.
Yiwuwansa shine babban aiki.
Haka yake.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, sai masu fassara ta mafarki kamar yadda suke tambaya, shi kuma mafarki aka yi da dangogin ƙwarin da suke ƙasa irin su kulɓa, irin su maciji, irin su tsaka, ƙadangare da sauransu.
Na'am. To, shi mafarki na idan mutum ya kai mafarki na kulɓa,
Na'am.
Ya mafarki na da kulɓa da tsaka, da kulɓa da tsaka da ƙadangare.
Ƙadangare. Na'am.
Da kuma maciji.
Maciji.
Dukka mafarkai ne na maƙiya.
Subhanallah.
Yawwa, idan mutum ya wa'innan mafarkan lalle ya mai da hankali, idan ba haka ba maƙiyansa za su kai shi ƙasa. Idan mutum ya mafarkin farin maciji da mesa, su wa'innan alkhairi ne.
Masha Allah.
Sannan idan mutum ya mafarkin maciji ya fita daga wani gida ya shiga wani gida a mafarki, to lalle wannan gidan da maciji ya fita a ciki, to lalle idan damuna ta zo ruwa zai iya yin ta'adi a wannan unguwa ko wannan gida. Wanda yake lallai masu zaune a wannan yanda aka ga macijin ya fita, idan damuna ta zo, idan da wani gyare-gyare ko kuma so samu masu ɗan canza waje. Saboda idan ba haka ba za a iya samun wani ibtila'i da gini zai iya danna mutane. Allah shi kyauta.
Subhanallah. Amin ya Allah. To akwai
Idan kuma mutum ya mafarkin maciji, mutaccen maciji, shi ma wannan mutuwan maƙiyinsa ne.
Na'am.
Maƙiyinsa ne zai bar duniya.
Subhanallah.
Idan kuma farin maciji ne, to lalle yana nuna cewa mutum yana da ruhanai.
Na'am.
Akwai ruhanai da za su yi hau kansa. Tunda ruhanan kala-kala ne, wani ruhanin na kuɗi ne, wani ruhanin na karatu ne, wani ruhanin na taimakon magunguna ne.
Na'am. Na taimakon magunguna ne. Haka.
To duka ya danganta.
Alhamdulillah. Sai kusan na ƙarshe su ne masu fassarar tafin hannu kamar yadda malam yake gani.
To alhamdulillah, shi mai wannan hannu da aka ba da,
Na'am.
lallai yana fuskantar lalacewar harkoki.
Na'am.
Sosai harkokinsa na lalacewa. Amma kuma bana zai samu kuɗi.
Na'am.
Wannan shekaran zai samu kuɗi fiye da kima.
Na'am.
Kuma mutum ne wanda yake da yawan mutane za su iya jingina da shi su samu wani abu a duniya.
Na'am.
Da yawan mutane za su iya jingina da shi, wato su zama wani abu a duniya. Ma'ana duk wanda ya ɗora akan wata turba, wata hanya don ya samu akan kasuwanci ne ko sana'a ne ko aiki ne, sai ya ɗaukaka.
Na'am.
Sannan kuma Allah zai ba shi wadatan da mutane da yawa nauyinsa zai dawo kansa ya dinga taimaka musu.
Na'am.
Zai kuma samu zuriya masu albarka, zai yi sana'o'i daban-daban, zai yi gwagwarmaya a rayuwarsa. Lallai kam.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe akwai masu fa'ida da za a ba su malam insha Allah.
Amin, amin. To, masu fa'ida yau da za mu ba da shi ne idan mutum na so Allah ya ba shi buɗi a harkokin kasuwa, shi ma ana karanta Alam Nashrah ƙafa 105, adadin Suratul Kahfi.
Na'am.
Shi ma ana yawan karanta ta da safe. Allah ya yarda sai a dinga yawan sadaka.
Na'am.
In Allah ya so yadda za a dinga samun buɗin harkoki da kasuwa idan an fita, ko idan za a fita neman kuɗi wata ƙasa ko wani gari, shi ma in Allah ya yarda za a yawaita wannan har a fita ɗin. In an je ma kuma ka a daina.
Na'am. Na'am.
Yawwa, ko direbobi masu yawan tafiye-tafiye ko wanda aikinsu ba na zama ba ne, a je nan a je nan. Don Allah ya yarda kowane kalan aiki ne za a samu alkhairi da nasara.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada ga magabata kuma.
Amin. Sannan kuma muna ƙara tuni lallai akwai wurdi na la ilaha illallah hailala kenan.
Na'am.
Ƙafa 70 70.
Da Allah duk wanda suka samu dama, wuridin la ilaha illallah ƙafa 70 70. Idan an karanta, wanda ya iya salatul fati ya karanta ƙafa 12 kafin ya wuridin. Wanda bai iya ba sai ya karanta hailala ɗin la ilaha illallah ƙafa 70 kenan, 70. Insha Allahu da niyyan Allah ya yaye ma duk halin da ake ciki a duniya wanda babu daɗi, Allah ya yaye.
Amin ya
Ya kawo ma al'ummar musulmai mafita.
Na ɗauki.
Insha Allah.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai lada ga magabata.
Amin.
Kuma nan za mu ja labulen shirin, sai dai mu ce sai Allah ya sada mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.